To, masha Allah, barkanmu da dawowa. Muna ga darasinmu na set. Yanzu za mu ɗauki types of sets. Ga shi nan type of set na ɗaya, muna da empty set, wato null set kenan. Idan aka ce empty set, wato set ɗin da yake babu element a ciki, babu kowa. Wanda na bamu misali kamar a ce dodo nawa ne a cikin garin nan, dodon da ke bin mutane da gudu, sai a ce a to ai babu ko ɗaya. To kun ga wannan set ɗin dodanni a cikin garin nan ya zama ba kowa kenan, shine wannan misalin. Aka ce example, gashi nan brace ne aka yi, curly brace guda biyu kawai aka yi covering, ko kuma aka yi wani alama ta null set, shikenan ya zama empty, babu komai. Sai misali na biyu, wato finite set. Idan aka ce finite, abin da yake da iyaka kenan, to shine limited number of element. Za a iya ƙidaya adadin lambobin element ɗin da ke cikin set ɗin. Sai aka ce misali set ɗin 1 2 3, to set ɗin 1 2 3 ne kaɗai a ciki. To ga kishiyarsa nan na uku, shine infinite set, wato infinite wanda yake bai da iyaka, unlimited elements, wato element ɗin ba su da iyaka, ba san ƙididdigar iyakarsu ba. To example, sai aka yi curly brace, aka yi 1 2 3 4 comma dot dot dot. Wannan dot dot ɗin shi ya nuna cewa akwai wasu element marasa iyaka da ba san su ba. Sai mu je na gaba. Sai na huɗu shine equal sets. In ka ce equal set, ana nufin set ɗin da suke elements ɗin da ke cikin kowane set akwai shi a cikin wannan, sun zama sun yi kala ɗaya. To example, nan muna da 1 2 3, can kuma muna da 3 2 1. Ko da za mu samu wanda yake da 2 3 1, ko da an yi squeezing ɗinsu, in dai adadin da kuma iri ɗaya ne, element da ke cikin nan shine cikin wannan, to ya zama equal set. Sai na biyar, subset. To set inda yake A, in aka ce set A yana cikin set B, ma'ana set A is a subset of B. Set A yana cikin set B if all elements of A are in B. Idan gaba ɗaya element ɗin da ke cikin A akwai su a B. Sannan kuma a duba ga misali nan, A muna da 135, sannan kuma B muna da 1 2 3 4 5 6. Ko da ba su kai adadin haka ba, in dai ya zamana adadin da ke a element ɗin da ke cikin A gaba ɗayansu akwai su a cikin wannan B ɗin, to lalle A is a subset of B, wato abin da ke cikin A yana cikin B, shikenan. To misali na shida shine universal set. To daga kalmar universal, kai ma kanka san abin kamar na duniya ne gaba ɗaya. Kaga kamar aka ce duniya ta ƙunshi continent da yawa, to wannan continent ɗin ya zama element na duniya. To a kowane continent akwai countries da yawa, to wannan countries ɗin ya zama element na wannan continent ɗin ƙwaya ɗaya. Tafi tafi. To kamar haka ne za a ce universal set. To the set that contain all elements under consideration. To set ne da ya ƙunshi duk wasu element da za a yi amfani da su a kowanne set ɗin da yake under shi wannan universal set ɗin. Muna iya samun set A, lambobinsa mun zaƙulo su ne a cikin universal set, set B da kuma sauran set set dai gaba ɗayansu suna cikin universal set. Kuma ko da yaushe universal set za a samu null set a ciki, sannan da sauran element. To sai na bakwai, wato complement. To complement, da kalmar complement wato ciko kenan. Idan ya zamana an ɗauki wani, to ragowa kenan. To element not in a set but in universal set. Ana nufin element ɗin da yake baya cikin set ɗin da aka ɗauko amma yana cikin universal set. Misali, if A is a set in universal set, idan A wani set ne, jeri lambobi ne aka ɗauko daga universal set, sannan kuma A ɗin daidai yake da 1, 3, 5, 7. To idan mun koma universal set akwai sauran wani abu, then A complement, wannan shine alamar complement, is equal to 246. Wannan haka yake. To To, ga shi nan wasu daga cikin bayanai na operation of set. Saboda yanayin criticals ɗinsa, sai dai mu ɗauke shi, mu ɗauki misalansa cikakku aji na gaba insha Allahu. To, ga misali na ɗaya nan, union. Da an ga wannan alamar A union B, yana nufin all elements in A or B or both. Idan ka sami element ko a A ko a B, ka tarkato su ba tare da maimaitawa ba, su ne A union B, shikenan. Sai na biyu kuma intersection. Wannan alamar A intersection B na nufin elements common to both A and B, yana nufin element ɗin da suke da su a cikin A da su a cikin B kacal, su za ka zaƙulo, sun zama A intersection B. Sai na uku shi kuma difference, wato A difference B, yana nufin elements in A but not in B, yana nufin bambancin da ke tsakanin A da B, ma'ana element da ke cikin B za ka kwashe su daga cikin element ɗin A, abin da ya rage ya zama shine difference da ke tsakanin A da B, ya zama A difference B. Sai na huɗu complement, gashi nan A apostrophe, wannan alamar elements not in A, wato duk element ɗin da babu a cikin A amma yana can ragowa a cikin universal set. To, da ka zo nemo shi, za ka sa duk ragowar element ɗin da suke cikin universal set amma babu su a A, shikenan. To, masha Allah, da haka muka kawo ƙarshen darasin mu na yau, sai mu haɗu darasi na gaba, wato mensuration. Sai Allah ya kai mu.